Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya yi Allah wadai da kisan wasu ɗalibai uku da 'yan bindiga suka sace a jihar Kaduna. Gwamnatin Zamfara ta rufe wasu kasuwanni huɗu a jihar biyo bayan kisan kiyashi da aka yi wa mutane sama da 60 a jihar. Masarautar Kano ta tabbatar da rasuwar matar tsohon sarkin Kano Alhaji Ado Bayero. Mayakan Boko Haram sun mamaye garin Gaidam a jihar Yobe tare da ƙone gidaje bayan sun raba wasu takardu na neman haɗin kan mutanen don kafa daular su. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran.
Jama'a, assalamu alaikum.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim daga Matashiya TV.
Sunana Mas'uda Abdullahi daga Matashiya TV.
Sunana Ahmad Murtala Ibrahim daga Matashiya TV.
Sunana Yahaya Balafage.
Barka da shan ruwa. Ramadan Karim daga Matashiya TV. Da fatan Allah ya karɓi ibadunmu, amin.
Ramadan Karim.
Ramadan Karim. To madalla, da fatan mun sha ruwa lafiya. A yau Asabar 12 ga watan Ramadan shekara ta 1442 bayan hijirar annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan Afrilu shekara ta 2021 miladiya. Gwamnatin jihar Kaduna ta tabbatar da kisan mutane uku ɗalibai a makarantar Greenfield waɗanda 'yan bindiga suka sace a makon da muke ciki. Kwamishinan tsaro a jihar ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar ranar Juma'a. Ya ce an ga gawar ɗaliban guda uku a ƙauyen Kwanar Bature kusa da makarantar da aka sace su. A ranar Talata 'yan bindiga suka sace ɗaliban waɗanda har yanzu ba a kai ga gano adadinsu ba. Kafin sace ɗaliban na ranar Talata, a baya an sace wasu ɗaliban kwaleji a Kaduna, kuma har yanzu akwai sauran ɗalibai 29 a hannun 'yan bindigan. Gwamnatin jihar Kaduna ta tabbatar da cewar ba za ta yi sulhu da 'yan bindiga ba, haka kuma za a hukunta duk wanda ya je yin sulhu da su ko biyan kuɗin fansa a madadinta. Jihar Kaduna na fuskantar hare-haren 'yan bindiga masu garkuwa da mutane har ma da fashi da makami. Hukumar tsaron gidan gyaran hali a jihar Kano ta tabbatar da cewar mazauna gidan sun yi bore a ranar Alhamis. Mutanen sun yi boren ne a sakamakon yadda ake ƙuntata musu da kuma yadda ake ƙin kula da yanayin abinci, musamman na buɗe baki a lokacin azumi. Gidan gyaran halin na Kurmawa da ke makwabtaka da gidan sarkin Kano an yi hatsaniyar wanda har ta sa wasu suka so guduwa daga cikin gidan. Mai magana da yawun hukumar gidan gyaran hali a Kano, DSG Musbahu Lawal Kofar Nasarawa, ya bayyana cewar tabbas lamarin ya faru. Sai dai jami'an su sun yi ƙoƙarin kwantar da rikicin har komai ya lafa. Ya ce daga cikin waɗanda ake tsare da su a gidan akwai mutane 150 waɗanda ake zargi da aikata kisan kai, sai waɗanda ake zargi da safarar miyagun ƙwayoyi da masu ƙwacen waya. Sai dai ya musanta zargin da ake na cewar mazauna gidan gyaran halin sun yi boran ne a sakamakon rashin ingantaccen abinci, sannan an kafa kwamiti wanda zai yi bincike musamman don wato akan musabbabin faruwar lamarin. Masarautar Kano ta tabbatar da rasuwar Hajiya Maryam Ado Bayero, mata ga tsohon sarkin Kano marigayi Dr. Ado Bayero. Hajiya Maryam mahaifiya ce ga sarkin Kano na yanzu Alhaji Aminu Ado Bayero da kuma sarkin Bichi Alhaji Nasir Ado Bayero. Ta rasu tana da shekaru 80 a duniya a ƙasar Masar bayan gajeruwar rashin lafiya. A yau Asabar ta rasu da misalin ƙarfe 9 na safe. Ana sa ran za a yi jana'izarta a gobe Lahadi bayan an kawo gawarta daga ƙasar Masar. Gwamnatin jihar Kano ta aike da saƙon ta'aziyya a madadin gwamnatin da al'ummar jihar Kano baki ɗaya. A cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labaran gwamnan Kano Malam Muhammad Garba ya fitar, gwamnatin ta bayyana rashin mai babban ɗaki a matsayin babban rashi da aka yi duba ga irin kyawawan halayenta. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ko aiko da sako a bisa labaran abubuwan da suke wakana a yankunan ku A kan lamba 08096399266. Haka zalika za ku iya bibiyar dukkanin shafukan sadarwar zamani namu kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @yanmatashiya. Haka zalika za ku iya karanta labaranmu a matashiya.com. Bari mu karɓi wannan sako. Ramadan Karim daga Matashiya TV.
Barkanmu da shigowa wannan wata na Ramadan mai albarka.
Yi ƙoƙarin gudanar da ayyuka na gari domin samun dacewa a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala.
Mu kula da marayu da waɗanda ba su da abin buɗe baki ko yin sahur.
Ramadan Karim.
Watan Ramadan wata ne da ake ninka lada ga ayyukan muminai.
Mu yi ƙoƙarin gudanar da ayyuka na gari kamar ziyara, ciyarwa, taimakawa mabukata.
Da fatan Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin.
Ramadan Karim daga Matashiya TV.
Jama'a, assalamu alaikum.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda aka fi sani da Baby Nayi.
Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano.
Mune wa al'ummar musulmi barka da shigowa wannan wata mai albarka na Ramadana.
Ramadan Mubarak
daga Matashiya TV.
To, barkanmu da dawowa. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya yi Allah wadai da kisan ɗaliban da aka sace a jihar Kaduna. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawon fadar gwamnatin tarayya Malam Garba Shehu ya fitar, ya ce shugaban ƙasar na jimamin rashin da aka yi na ɗaliban. Sannan ya ce abin baƙin ciki ne ga ganin yadda wasu 'yan siyasa ke ƙara rura wutar abin da ke faruwa a ƙasar. Muhammadu Buhari ya buƙaci haɗin kan al'ummar ƙasa domin magance matsalar da ake fuskanta ta rashin tsaro. Sanarwar ta ƙara da cewa gwamnatin za ta yi amfani da duk ƙarfinta domin magance ayyukan fashi da kuma satar mutane da ake yawan yi a ƙasar. Muhammadu Buhari ya yi kira ta'addancin da ke faruwa da mummunan hare-hare ganin yadda yake faruwa akai-akai. Gwamnatin jihar Zamfara ta bayar da umarnin rufe kasuwanni guda huɗu a jihar. Kwamishinan yaɗa labarai ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar. An rufe kasuwar Magami da kasuwar Ɗan Sadau, sai kasuwar Dauran, sai kasuwar Wanki. An rufe kasuwannin ne ba tare da bayyana lokacin buɗe su ba. Hakan ya biyo bayan kisan gilla da aka yi wa mutane a jihar sakamakon wani hari da 'yan bindiga suka kai a kwanan nan, wanda ya yi sanadiyar mutuwar sama da mutane 60. Gwamnatin ta aike da jami'an tsaro zuwa kasuwannin tare da tabbatar da bin doka ba tare da nuna sani ko sabo ba. Sanarwar ta ce gwamnatin ta yi Allah wadai da hare-haren da aka kai a kwana-kwanan nan, wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutane masu yawa a jihar. Jihar Zamfara ta kasance a gaba cikin jihohin da aka kai hare-hare a watan azumi kuma aka kashe mutane masu yawa. Mayakan ƙungiyar Boko Haram sun kai hari garin Gaidam a jihar Yobe tare da raba wasu takardu ga mutanen garin. Mayakan sun shiga garin ne a yammacin jiya Juma'a, kamar yadda rundunar 'yan sandan jihar ta bayyana. Sun shiga garin ne ta iyakar wato tsakanin Najeriya da Nijar, sannan suka fara harbe-harbe, al'amarin da ya sa mutanen garin suka gudu cikin gidajensu. Baya ga haka, mayaƙan Boko Haram suna zubar da wata takarda a ƙasa wadda suke neman amincewar mutanen garin domin kafa daular su a garin. Wani ganau ya bayyana cewar mayaƙan sun shiga garin da ƙarfinsu ɗauke da makamai a hannunsu. Tuni aka aike da jiragen yaƙi zuwa garin, lamarin da ya sa mayaƙan suka lafa. Sai dai 'yan sandan jihar Yobe sun tabbatar da cewar har yanzu mutanen na cikin garin ba su fita ba. Sannan za su bayar da cikakken bayani bayan sun kammala tattara bayanai a dangane da harin. Sai dai a yau Asabar mayaƙan sun yi mummunan ta'adi a garin na Gaidam, kamar yadda mazauna garin suka bayyana. Mazauna garin sun bayyana cewar 'yan Boko Haram ɗin sun ɓuya a garin ne, kuma yayin da sojoji suka tafi suka fito a yau Asabar suka yi ta'adi a garin. Mayakan sun kwashi kayayyakin abinci tare da ƙone gidaje a garin duka a yau Asabar. Rahotanni sun ce an datse hanyoyin sadarwa na wayoyi wato network a garin, wanda ya sa ba a samu mutane a wayoyinsu. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. Ahmad dukkanin abokanan aiki ya Bala Fage, Ahmad Murtala Ibrahim, Masuda Abdullahi, Khadija Ahmad. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.